Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Kura a rumbu, kashi na 18. Mama na kira na gaya mata Bilal ya yi tafiya, Amira ta zo ta taya ni zama. Da yamma kuwa sai gata. Ni shaf na sha'afa ban gaya masa cewa zan kira Amira ba. Sai washe gari da muna waya, ya ji muryarta yake tambaya ta yaushe ta zo. Na sanar masa tun jiya na kira ta. Amma da kin gaya min za ta zo ai ba sai Abubakar ya zo ba. Sai na ce masa to yanzu banda abinka me ya haɗa zaman Amira da na Abubakar. Na ɗauka ya zo ne saboda ko da wani abu na emergency zai tashi, akwai namiji a gida. Ita kuma ka san ina buƙatar mai kama min 'yan ayyukan cikin gida, shara da sauransu, tunda kai kake yi, yanzu kuma baka nan. Kuma ba haka ba idan ciwo ya tasan min cikin dare, Abubakar na can waje, ta ya zai iya sani? To ai da kawai sai ki tafiyar ki gida, idan na dawo sai ki dawo. Amma me ya amfanin a cika gida da mutane? Ya sake faɗa. Sai na yi shiru kawai, dan na yi wa kaina alƙawarin na daina biye masa. Amma har raina na ji zafin magana zuwan Amira yake nufin an cika masa gida da mutane. Tunda shi ya ka Abubakar ai. Da yamma muna zaune Abubakar ya shigo, bayan mun gaisa ya ce min zai wuce gida. Ban tambayi ba asi ba, tunda na san dalili. Muka yi sallama ya tafi. Har ya kwana hudun sama-sama muke gaisawa. In ya kira sau ɗaya shi kenan. Shi ma ba wata doguwar hira zami ba zai kashe. Haka ya dawo yana ta wani fusge-fusge. Ni kan ko a jikina, dan babu inda Amira za ta je ma sai na haihu, tunda hutunsu da saura sosai. Kwanansa biyu da dawowa, bai dai ce min komai akan zaman da take yi ba, amma yanayinsa na fahimci ba a sa ransa ba. To mutumin da ya kori ƙanwarsa ciki ɗaya ma, me zai dame ni dan ya nuna baya maraba da zaman ƙanwata a gida? Kwana biyun a nan cikin ɗakuna na yake kwana, rana ta uku ku dawowarsa ya koma ɓangarensa. Da na masa magana sai cewa wai babu privacy, yana son ya sake abubuwa da dama saboda Amira. Murmushi kawai ne na rabu da shi. Da dare na bi shi can ɗakin, sai ce min yayi ai da na yi zamana, ai bai kamata na barta ita kaɗai ba. Sai ka ce wata jinjira. Ko a fuska ban nuna masa na fahimci abin da yake nufi ba. Dan ya kori ‘yar uwarsa, ni ba zan bashi ƙofar da zai hana na ‘yan uwan zuwa ba. Haka muka ci gaba da zama, idan ya shigo ta gaida shi sai ya amsa a fusge ya wuce. Wani lokacin ma ba zai amsa ba. Amira da saurin fushi ta ce ta daina gaida shi, tunda ma abin nasa wulaƙanci ne. Ganin da hakan bai sa na yi fushi na ce ta tafi ba, har an cinye sati ɗaya, sai ya canza salo ta hanyar rage cefane. Dama maleji nake. A irin rayuwar da na tashi a ciki, soyayya ce kawai take rufe min ido bana ganin gazawa Bilal a riƙon gida. Duk da mahaifina ba na shahararren mai kuɗi ba ne irin yadda mutane suke ɗaukarsa. Shi ɗin mutum ne da idan ya samu ₦100 zai kashe wa iyalansa 50 ya raba al'umma annabi 50. Baya tara kuɗi. Kuma a koda yaushe yana gaya mana jin daɗin da yake gwada mana a yanzu, shi kaɗai ne abin da zai bar mana ko da bayan ransa mu riƙa tunowa da shi muna masa addu'a. Musamman Mu'azzam da yake biyo abokai suna hura masa kai ɗan alaji, ya ƙi ya mai da kai ga karatunsa. Abba yana yawan tunasar da shi akan ya tashi ya nemi na kansa. Yakan ce sanda mahaifina ya rasu, gidan gadon mu kaɗai ya bar mana, kuma mun fi mu 30 a kai, wanda ko cewa aka yi a ɗaga shi a sayar a lokacin da wuya mu tsira da ₦10 10. Ban san daɗin kuɗi ko kadarar gado ba, balle ne tunanin tara muku. Abin da na fi yarda da shi, ka gina ‘ya'yanka ta yadda za su rayu su riƙe kansu ba tare da tunanin dogaro da wani abu ba. Shi ne babban gadon da za ka bar musu. Da haka ku tashi ku nemi na kanku. Jin daɗin rayuwa kan babu wanda ba zan baku ba har in ina da hali. Amma kar ku taɓa sa a ranku zan tara muku dukiya. Duk wata ce ma ta jin daɗi muna cinta a gidanmu. Shi kansa Bilal ɗin shaida ne. Abinci sai dai sha'awa ta sa mu yi shi babu nama ko kifi ba dan babu ba. Amma wai ni ce a gidan Bilal sai in jera wata nama bai shiga tukunyata ba, balle a je ga tsire ko balangu. Idan ba muna tsananin ‘yar daɗi ba ne zai siyo kuma ya cinye rabi. In kwaɗayi ya dame ni sai dai na bayar da kuɗi a siyo min, kuma ya fi ni ci. Dankali da doya kam banda albarkacin na azumi da na samu, na manta rabon da na sarrafa su a cikin gidana. Dan da kuma suka ƙare aka koma gidan jiya, dan ma ina kwaɗayin har na haƙura. Amma ce su nama ba abu ba ne na kullum, hatta da kayan miya da kamar gaske zai siyo da ɗan yawa ya aje. Daga baya ya ce wai ɓannarsu nake yi saboda na gansa a banza, sai dai kullum ya siyo, ko ya isa ko kar ya isa oho. Wani sa'in sai in yi mai da yaji don kayan miyan ba za su wadace ni yadda nake so ba.
Musamman idan miya zan yi. Nan kuma sai ya fara bala'i ya ce wai ina kira masa tsiya a gida, mai da yaji. Abu dai iri-iri, ni kaɗai na san me nake shanyewa. Ina buƙatar wanda zan tattauna da shi ya bani shawara, kuma duk wanda na yi tunani sai na ga dariya ma za su min, su ce dama sun faɗa min na ƙi ji. Sai kawai na bar damuwata a raina. Kullum addu'ata da fata na Allah ya canza min shi. Kyawawan halayensa su rinjaye na banzan, dan dai yanzu sun yi kankan ne. Tun daren jiya nake ji na ba yadda na saba ba. Yau ɗin mun tashi da walwala a gidan, da a ɗakin Bilal na kwana. Kusan kwana 10 kenan tun bayan dawowarsa ya ƙaurace min duk saboda Amira. Sai da ya fita aiki sannan na koma na kwanta, ina jin ciwon mara da ke tsikarata. Idan ya tsinka, sakan 2, 3 sai ya sake ni, shikenan sai wani lokacin. Tunani ne ko dai didimar da muka shace ta janyo, dan dama na san dole zan ji jiki. Saboda yadda ni da shi ɗin duk muka manta da cikin, gashi yanzu ni nake ji a jikina. Sanin sai yamma zai dawo, da Amira ta tambaye ni me nake son na ci, na ce mata taliya da manja. ‘Yar murji ce da jiya ta taho mana da ita daga gida. Yana bacci na ji kamar ana shafa fuskata. A hankali na buɗe idona, na ci karo da Bilal da ke durƙushe a kaina yana min murmushi. Ya ja hanci na yana cewa sleepy head. Tunda na tafi kike ta bacci har ƙarfe 3. Yunƙura ne na tashi ya taimaka min. Na ce yau ka dawo da wuri. Yana cire maɓalli riga sai ya ce gudowa ne. Duk kin tara min gajiya, so kawai nake na kwanta na huta. Ya faɗi yana kashe min ido ɗaya. Ƙasa ne da kaina ina murmushi kafin na sauke ƙafafuna ƙasa ina cije leɓe na, saboda wani shaf ciwo da ya ziyarce ni lokaci ɗaya kuma ya baje. Yunwa nake ji Halims, me kuka dafa? Ya faɗa yana shafa cikinsa. Na kalle shi kamar in ce masa ai ya san cefanen mu ya ƙare, kuma bai siyo ba, sannan bai bada kuɗin siyowa ba. Amma ba na son na ɓata farin cikin da muka samu jiya zuwa yau. Sai kawai na ce taliya Hausa ce, bari na yi sallah lokaci na tafiya sai in zuba maka. Na ƙarasa ina nufar ban ɗaki. Ya mutsa fuska kafin ya ce ba zan iya jira ba gaskiya yunwa nake ji sosai. To bari na yi fitsari, na sake faɗi ina shigewa ciki. Da kyar na miƙe bayan na yi fitsarin saboda yadda na ji ɗan cikina ya takure min amara kamar yana danno ni. A laula ne na fito ina dafa bango. Ganin baya falo ya sa na kwala Amira kira. Ta fito daga ɗaya ɗakin da alama ma bacci take. Na ce mata ta haɗa Bilal abinci ni zan yi sallah, na koma ciki. A zaune na tada sallah don ba zan iya tsayawa ba. Ina raka'a ta uku na jiyo hargagin Bilal. Ba na jin me yake cewa sai tashin muryarsa kawai. Kafin na jiyo ƙarar buga ƙofa bam. Ban ko tsaya addu'a ba, ina sallamewa na miƙe da kyar ina dafe bayana da yake min ciwo na fita falon. Da fashashen tangaran na fara cin karo, sai taliya da manja sun yi kace-kace akan milik ɗin santa kafet ɗina. Na buɗe baki zan kira Amira sai ga ta ta fito daga ɗaki tana jan akwatinta, fuska shaɓe-shaɓe da hawaye. Kafin na ce wani abu ta riga da cewa wallahi tallahi daraja ki kawai ya ci. Ba dai ya zagi ubana a cikin gidansa yana ganin ya ci banza ba? Allah ya sa ya gigin zuwa gidanmu, wallahi sai na nuna masa ni na iya rashin kunya. Ta faɗi cikin kuka. Ke Amira baki da hankali? Har tunƙaho ma kike da kin iya rashin kunya? Kamar wata mai faɗa abin arziki? Wai ma tukuna da wa kike? Na dakatar da ita. Ba tare da shakka komai ba ta ce da wannan butulun mijin naki nake wanda bai san halacci ba. Wai saboda na kawo masa taliya shine ya jefe ni da farantin? Ba dan Allah ya sa na goce ba da kila yanzu shirin jana'iza ta ake yi. Ya yanka min wuya. Har yana zagin abban mu yana ce masa wai matsiyaci. Mun zo za mu shafa masa tsiya a gida bayan shine babban matsiyaci. Kafin ta dire na kwashe ta da marin da sai bayan da na aikata kuma na dama yin hakan ta kama ni. Dakewa ne na shiga mata faɗa ina cewa tarbiyyar da kika koyo kenan a bodin ɗin? Ta raina mutane saboda baki da mutunci? A gabana kike cewa mijina matsiyaci? Ubana fa ya zaga. Kenan kin bi bayan mijinki ko? Ta faɗa. Tsabar yadda take jin kuka da magana a haɗe kamar numfashinta zai ɗauke. Zo ki fita daga gidan nan. Zo ki fita tun kafin na karya ki dan abu ta kaza ubanki. Bilal da ya shigo yana naɗe bel a hannunsa ya faɗa. Amira ta zabura cike da rashin kunya ta ce ba ta ubana ba wallahi. Sai yayo kanta ni kuma na shiga tsakiya ina cewa me haka Bilal? Da Amiran za ka yi faɗa saboda zubar da girma? Wannan wani irin abu ne? Matsa min Halima, ko in haɗa hadda ke dukanku in koya muku tarbiyyar da ba a muku a gida ba. Ni wannan tatsitsiyar yarinya za ta ce wa matsiyaci kina tsaye kina kallon ta? Har ki zo kina mu wata magana banza? Da Allah malama matsa min tun biki jana miki abin da za a ɗaure ni ba. Ya faɗa yana ture ni gefe. Da yake ban zata ba sai na tafi lu, Allah ya taimake ni na dafe kujera, Amira ma ta riƙe ni.
Belt ɗin ya ɗaga da niyyar dukanta. Duk da azabar da nake ji saboda faɗuwar bazatan da na kusan yi ta tsinkar min da zuciya, haka na riƙe belt ɗin ina kuka. Na ce wallahi sai dai ka dake ni. Har idan ka daka min kanwa sai ka yi nadamar hakan Bilal. Ina mai tabbatar maka da haka. Ni kike cewa zaki sa ni nadama Halima saboda zan hukunta mara tarbiyyar kanwaki? Ya faɗi yana nuna kansa, idanunsa sun sake rikidewa da ɓacin rai. A ƙasa ya jefa da belt ɗin ya nufi ƙofa yana faɗin wallahi tallahi har idan na dawo na same ta a cikin gidan nan sai na mata abin da idan an ga dama a kai ni kurkukun ƙasar ruwa. Yadda ya furucin ba ƙaramin tsorata ne ba. Jikina ya ɗauki rawa kamar mazari. Ƙwaƙwalwa tana son ta tantance da gaske Bilal ɗin ne ko dai wani daban. Ko kuma ya fara watsa ƙwayoyin gusar da hankali ne ni ba ni da labari. Je ne ciwon da ke taso min ya kama gadan-gadan. Na yunƙura Amira na riƙe da ni. Ta ce ni dama na daɗe da zargin yana shaye-shaye. Daga yadda yake yi da idansa baya ma iya buɗe su da kyau za a gane. Kowa sai da ya ce kar ki aure shi amma kika ƙi. Gashi nan ashe mahaukaci kika aura ba mu sani ba. Ta ƙarasa tana fashewa da wani sabon kukan.
Ba zan iya cewa ga yadda muka fita daga gidan ba, ni dai kawai na san mun je gidanmu. Muna sauka daga adaidaita sahu Amira ta sake ni, na dafe gini saboda jirin da ke kokawa kayar da ni. Ita kuma ta tura ƙofar gate ɗin ta shiga tana rushiya da kuka kamar wadda ta zo isar da saƙon mutuwa. Da kyar na cire ƙafata na rufa mata baya ina yi ina dakatawa saboda ciwon mara da ke taso min. Na dafe ƙofar shiga falon na tsaya ina kallon mazauna ciki da suka rufa akan Amiran cikin tashin hankali suna tambayar ta ba a san kukanta. Tabbas idan na canka daidai, kowannensu abu ɗaya yake ayyanawa shine wani mugun abin ne ya same ni. Ƙarasawa ne ciki ina cije leɓe. Abba ne ya fara gani na. Alhamdulillah, ya furta a fili yana nufo ni. Hakan ya ankarar da mama da Anti Labiba suka waiwayo. A ƙasa na zauna, duk su ma suka zauna suna kallon Amira da Hassanan take kuka. Ni ɗin ma ita nake kallo ina mamakin wannan drama tata. Abba ne ya mata tsawa cikin hasala da san ba ɗabi'arsa ba ce. Ya nuna ta yana cewa ga dai ‘yar uwarki na lafiyar ta ƙalau. Tun ban yi losing ɗin tamfata ba saboda ki faɗa min me aka yi miki ke irin wannan kukan. Ya ambace ta da ainihin sunanta wanda kuma sunan mahaifiyarsu mama ne. Ai wallahi dab nake da kai mata duka. Duk a zato na ma wani abin ne ya samu Halima, sai ga ta da kafafunta ta shigo. Amma dan iskanci shine ta shigo tana irin wannan kuka mai tsinka zuciya? Mama ta faɗa ba tare da Amira ta dakata da kukan da take gaba ɗaya ba ta ce ai wallahi Allah ne ya kiyaye. Da ba lalle ta da ƙafarta ba, sai dai a shigo muku da gawarta. Bilal ne ya rufe mu da duka. Allah ne kawai ya ƙwace mu a hannunsa, da kila duk mu biyun ma zai kashe mu.
Ta ƙarasa tana sake rushiya da wani kukan da ya fi na farko. Duk su uku ne suka zuba a ido, inda ni kuma na kafe na kallon akan Amira. Mamakinta yana nema ya dakatar man da numfashi.
Ai dan kar ne magana ne a ce na faɗi abin da ba shi kenan ba, amma dama ina ganin su na san Bilal ne. Ai kuwa billahi lazi ya dakarwa kansa masifa da bala'i yau.
Anti Labiba ta faɗa tana miƙewa tsaye. Hannu Abba ya ɗaga mata yana kallo na ya ce dakata Labiba. Halima gaya min me ya faru? Gaskiya ne abin da ƙanwarki ta faɗa? Ajiyar zuciya mai nauyi na sauke haɗi da mai da kallo na ƙasa. Cikin muryata da firgicin abin da ya faru a can gida ya dasa min na ce ba gaskiya ta faɗa ba Abba. Babu abin da Bilal ya mana.
Kawai dai wallahi ƙarya take Abba. Dukan mu yayi. Kuma ya ringa zagi mu yana ce mana ƴaƴan matsiyata marasa tarbiyya. Sannan ya ce mu bar masa gida kafin ya dawo, idan ba haka ba sai ya mana abin da za a ɗaure shi.
Amira ta katse ni. Jikin Anti Labiba kamar wadda ta taɓa wayar wuta har wata girgiza take.
Ta ce shi Bilal ɗin.
Sai ta nufi ƙofa. A tsawace Abba ya kira sunanta yana nuna mata kujera. Na tabbatar tsananin yadda take ganin mutuncinsa ne yasa ta dawo ta zauna. Yanda take kaɗa ƙafa yasa na ja jikina na matsa gefe domin kada mutanen nata su kawo ziyara ta fara ta kaina. Kallon Amira Abba ya da yanayi na ɓacin rai. Ya nuna ta da yatsa ya ce ita yayar ta kike ƙaryatawa ko? In sake jin bakinki a nan gurin. Har idan ba ni ne na ce ki yi magana ba. Sai ya sake jiyowa kaina ya ce ina jinki. Muryata na rawa ba tare da na kalli kowa a cikinsu ba, na shiga cewa Amira ce. Ban san me ya haɗa su ba ta masa rashin kunya, har tana ce masa matsiyaci. Shi ne ya ce ta bar masa gida. Falon ya shiru, hatta da Amira da ke kuka ta dakata. Yana kuma jin dirin idanunsa a kaina, amma ban yarda na ɗaga kaina ba.
Me ya haɗa ki da mijin yayarki har kika zage shi Amira?
Abba ya tambaye ta.
Wallahi Abba babu abin da na yi masa. Kawai ina bacci ta tashe ni. Ta ce in zuba masa abinci, ita za ta yi sallah. Shikenan daga na ajiye masa abincin, sai kawai ya yi bal da farantin.
Allah ne ya rufa min asiri ban yanke ba. Dan fashewa ya kwalaban duk suka bazu a falon. Shikenan fa ya fara masifa yana zage-zage, wai mu 'ya'yan matsiyata ne, mun dafa masa taliya fara da manja. Bayan kuma bai siyo ko kayan miya ba balle a dafa masa da miya. Ya ringa zagin ka. Shine ni kuma na gaji na ce ba dai ubana ba. Shine ya ɗauko belt. Lokacin yaya Halima ta fito daga ɗaki, ya hau duka na yana zagi na. Da ta zo za ta kare ni shine ya ture ta ta faɗi. Ya haɗa da ni da ita ya rufe mu da duka yana cewa wai zai koya mana tarbiyyar da ba a ba mu a gida ba.
Ta ƙarasa tana fashewa da sabon kuka. Mama dai kamar ba ta gurin. Anti Labiba ko banda kaɗa ƙafa babu abin da take.
Ji tsoron Allah Amira, yaushe aka yi haka?
Na faɗa ina kallonta kafin na juya kan Abba na ce wallahi ƙarya take Abba.
Bai doke ta ba, kuma ni ban ji sanda ya zage ta ba. Kawai na san ya yi mata hargagi ya ce ta taho gida, kuma ita ta zage shi ta yi masa rashin kunya. Kin yi asara Halima, namiji ya zagi iyayenki har ya kira ki mara tarbiyya sannan ki zo kina kare shi, wallahi kin ji butur. Namiji dai kika ɗauka uba ko? Za ki mutu marainiya. In dai Bilal ne ga kinan gashi. Koyo bai da keki ba, muna nan rana za ta zo Halima. Za ki san kin fifita son namiji akan mutuncin iyayenki.
Anti Labiba ta faɗa tana miƙewa. Saboda fushi babbar riga Abba ta shiga fusga a zatanta mayafinta ne da ke ajiye kusa da shi. Dan duk zaburar da ta riƙa yi ɗazu za ta fita babu gyale a kanta. Gyalen Abba ya miƙa mata, ta fusge ta fita tana sake nana ta
Halima kin yi asara. Halima za ki gane baki da wayo a hannun namiji.
Sai lokacin mama ta sauke ajiyar zuciya ta tashi ta bi ta ba tare da ta ce komai ba. Abba ya kalle ni ya ce ina ita kaɗai ce ta taho gidan ko har da ke. Sai na fashe da kuka na ce
Abba ransa ya ɓaci sosai. Ina tsoron na zauna kuma ma ba ni da lafiya, mara ta ciwo take min.
Tashi mu tafi asibiti, ya faɗa yana miƙewa tsaye. Sunan asibitin da ya faɗa sai da na ji kamar an min bisharar ciwo lokaci ɗaya. Wani ciwon baya da mara da ban san yadda zan misalta su ba suka kawo min ziyara. Hannu na shiga ya rufewa ina cewa ba zan iya tashi ba.
Wayyo Allah, ina gama mutuwa zan yi ne.
Kiran mama ya shiga yi da ƙarfi sai ga ta. Ganin yadda nake dafe ciki ina nanata mutuwa zan yi sa ta koma da baya. Sai ga su tare da Anti Labiba. Tare suka kama ni suka saka ni a mota. Cikin ikon Allah da zuwan mu asibiti bai fi da awa ɗaya ba, na haifo ɗan ƙaramin ɗana mai tsananin kama da Bilal. Anti Labiba ce ta je ta siyo kayan da aka saka wa yaron da sauran abubuwan da zan buƙata kamar pad da pant. Kayan jikina da yake dama riga da zani ne, muna shiga na yaye zanin. Da haka da na gyara jikina na yi wanka, su na mayar. Do sai na ji ƙyamar jikina. A hannun Anti Labiba na tarar da yaron bayan na fito daga labour room. Ta min kallo ɗaya ta watsar da ni, da alama duk lahaula da ta rinƙa yi da Safa da Marwa a bakin labour room, do na lokacin ne, ba wai ta manta da fushina da ke ranta ba ne. Mama kanta a fuske ta yi min sannu tare da tambayar ba dai abin da nake ji, na ce mata eh. Abba ne kaɗai ya riƙa jera min sannu yana min addu'a kafin ya fita ya ba mu guri. Duk sai na ji jikina ya yi sanyi. Na kwanta akan gado ina satar kallon su biyun. Anti Labiba na riƙe da bebi. Mama kuma na ƙoƙarin haɗa min shayi. Ta gama ta miƙo min. Sai ta ɗauki hijabinta ta saka tana kallon Anti Labiba ta ce bara na je gida Labiba. Na gani idan Hassana ta yi abin da na ce mata. Kin santa da shirme. Idan suka kawo abincin ita sai ta zauna ta kwana. Ke kuma sai ki tafi gida ko? Bata jira amsa ta ba ta jiyo kaina ta ce sai ki kira shi ki gaya masa za a zo ɗaukar miki kaya. Kar kuma ya ce an shigar masa gida ba izini. Anti Labiba dai bata ce komai ba sai ɗaukar bebin hoto da take a wayarta. Mama ta fita ta bar mu. Kusan minti 5 a raina na tafi tunanin ko sun gaya Bilal na haihu. Anya kuwa? Inda ya sani na san ba zai kasa zuwa ba ko wani nasa. Yana so na tambayi Anti Labiba aron wayarta na kira shi amma babu fuska. Sai kawai na kama kaina na kwanta kawai. Shi kansa bebin ina kwaɗayin na riƙe shi a hannuna, na sake tantance kamanninsa da na gani daga nesa, amma na yi ƙarya na ce ta bani shi. Kamar ta shiga zuciyata kuwa, sai ga ta ta miƙe ta iso kusa da kan gadon. Ta aje min bebin tare da wayarta kafin ta yi ficewar ta waje. Na yi murmushi a fili na ce antina ta kaina kenan, iyayen daru. Shagala ne da kallon bebin da kamar ya san wurina aka kawo shi, ya fara motsa baki yana wulla 'yan ƙafafunsa da hannayensa. Na ɗauke shi na rungume shi. Wani farin ciki mara misaltuwa ya tsargare da ruhina. Na tuna sanda nake yi wa Hansa'u tsiyar bata da kunya a hotunan sunan ‘yarta da ta haifa wata 2 kenan. Ƙiri-ƙiri Bilal ya hana ni zuwa Abuja sunan bayan har mamanmu sai da ta je. A kowane hoto da ta tura min, tana rungume da yarinya kamar za a ƙwace mata ita.
Da na ce ba ta da kunya, ta ce min ba zan gane ba sai ranar da na riƙe nawa ɗan, sannan zan fahimci ba rashin kunya ba ne. Motsin ƙofa ya sa ni saurin raba shi da jikina. Na zata Anti Labiba ce kafin ta fara min tartsatsi, ashe nurse ce. Ita ta taimaka min tare da koya min yadda zan shayar da shi. Da yake tun kafin na haihu dama ruwan nono ya fara kawowa, don haka ba ɓata lokaci ya kama, kamar dama a yunwace yake. Tana tsaye har ya ƙoshi kafin ta karɓe shi ta saka shi a kafaɗa, tana nuna min yadda zan saka shi ya gyatsa. Bacci ya koma, ta kwantar da shi ta ce na shanye shayin da aka haɗa min, za ta min allura ne. Sai lokacin na tuna ban ma kira Bilal ɗin ba. Sai da ta gama abin da za ta min ta fita kafin na danna lambobinsa a wayar Anti Labiba. Takaici da dariya suka kama ni lokaci ɗaya ganin sunan Bilal da ta sebin wai Bilal Bati. Lallai Anti Labiba ta raina min miji.
Ko kuma shi mijin naki ya raina kansa ba? Ai duk wanda ba zai gode wa Allah ba zai tsaya hange da leƙen na wani, to ya siya wa kansa raini. Lallai za a tarza, don wannan haihuwa ba ƙaramin wulaƙanci Bilal zai ba. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.